سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
Ake amfanuwa da ita. Ta ƙasan kuma ta riƙe ruwan ne kawai, ba shuka. Ita kuma ba ta riƙe ruwan ma, kuma ba ta riƙe shuka. To, za mu ɗora a yau Alhamis, ƙirgan watan Musulunci zai zamo 30 ko kuma 1 ga wata, Allah ta'ala alam, ko ya zamo Muharram 30 ko Safar 1, 1445. Mala ya ce wa ya ƙuli Allah subhanahu wa ta'ala fi ayatin ukhra, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wata aya ta daban. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙe gam, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da manzo kuma ya hana ku to ku hannu. Manzo kawai yake da wannan, domin duk abin da ya zo da shi to shirya ne. Ila mun gane wannan da kyau. To idan ba ku karɓe shi ba, asara ne. Yin karɓan hasara ne. Haka abin da ya hana ku ku hannu, abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ku to cutarwa ne. In hannuwan kuma cutuwa ne. Ila mun gane, da za ku hannu kuma nan rabauta take. Suratul Hashar aya ta 7 ya ce ma atakum rasulu yashmilu kullu ma amara bihi rasul sallallahu alaihi wasallam ummatu min al-awamir wal irshadat. Yace abin da manzo ya zo muku da shi ya ƙunshi dukkan abin da manzon ya umarni da shi, ya umarci al'ummarsa da shi, min al-awamiri na umarni, wal irshadat da isharori. Ila mun gane wannan da kyau. Duk wani abin da ka sani umarni ne ya fito ingantacce bakin manzan Allah, to shi ake magana. Ka ko sai yanzu an ce ka kirgo su, ba za su kirgo ba. Ila mun gane, umarni na manzan Allah, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, wallahi ba za su kirgo ba. Isharori da manzan Allah ya ba za su kirgu ba. Shi sa kullum muke faɗi, Allah gafata malam mai bida'a, wallahi sunnan kawai ka ce za ka yi haka mutu, akwai sunnan da ma ba za ka ji ƙanshinsa ba, ba za ka gano shi ba, sai bayan ka mutu ma za a gano shi, balle ka aikata. To kaga na gaskiyan na manzan Allah mai lasisi, wanda in kai Allah zai biya, to haka mutu ba za ka gama ba. To yaya za ka yi attachin da na wani? Ila mun gane wannan da kyau. Na manzan Allah sauƙi ke gare shi, wanda wani ya baka ko wahala ne. Nakan faɗan mana Ma'auni na gane gaskiya kawai. Duk addinin da ka gan shi da sauƙi, daga manzan Allah ne. Duk wanda kaga sai an yi zufa, an yi gumi, an sha wahala, an yi tari shekara guda, wahalan banza ne, na mutum ne, ba na Allah ba ne, ba manzan Allah ya zo da shi ba. Yanzu gobe Juma'a, ba wanda ya tari ya asusu saboda Juma'a, kuma zai yi Juma'a, kuma insha Allah ta yi. Haka ne ko ba haka ne ba? Idi, sai idi ya zo baka taba adashi ba, kuma ka je idin ka yayi. Amma wata ibada wanda mutane ne suka kirkira ta, yanzu haka ana nan ana tari zuwa shekara guda, kuma sai an yi zufa, sai an sha wahala. Kuma bayan an sha wahala tana kishiyantan wanda manzan Allah ya zo da shi, na manzan Allah mai sauƙi, ta kuma wahalalliya. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To addini da ya koma hannun mutane, wahala ya zo. Yanzu kana ganin abinci da yake Safa da Marwa wajen mutane, yadda ake shan wuya. Haka ne ko ba haka ne ba? Na faɗa jiya a mazan gudu, wannan tsadar masaran ba na man fetur ba ne, fitina ce na mutane. Wasu mutane ne da suke so su ji daɗi, al'umma su sha wahala. Wasu mutane ne da suke son su yi farin ciki, al'umma su yi bakin ciki. Kamar yanzu ya ce a ƙara in kasuwa, sai sadu su ce to yau a kai ta kaza, a kai ta kaza, a kai ta kaza. Da haka ne al'umma suka shiga wahala. Ila mun gane, inda ake cin mudu 5, yanzu da kira ake cin 2. Inda 10 da ƙyar 5, inda suke ci so 3 da ƙyar 2, inda suke ci so 2 da ƙyar 1. Wasu ma yanzu duk hakan bai yi ba. To kaga komawa hannun mutane, ji wahalan da aka sha. To da addini ma yana hannun mutane ne, wallahi algaba malam subahi nan da yanzu ba a gama ba. Ina gaya maka, da yanzu ba a gama ba. Ya ce ku yi raka 120, nan falala take. Kaga wanda Allah ya aiko annabi ko guda biyu ne, tuntuni ma mun gama. Yanzu masu azkar ne suke ta yi. Kila mun gane, na neman wani ɗoriya kuma, amma dai faralin da Allah ya ɗora na inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To kai bata tsaya a nan ba. Da za ka yi ibada da attauran Musa, Injilan Isa, Zaburan Dawuda, duka waɗannan ko kaga annabawan Allah ne. Wasu ma na cikin ulil azmi minar rusul. Ila mun gano wannan da kyau. Musan, annabi Musan da na ambata yana daga cikin wa kallama Allah Musa takalima. Ila mun gano wannan da kyau. Annabi Isa da ne magana wa ruhun min, halittar Allah ne kuma manzan Allah ne. To da za ka yi bautan Allah yanzu a wannan zamani da abin da Annabi Musa ya zo da shi, annabi Isa ya zo da shi, Allah ba zai amsa. To kaga ballantana na wanda kun rayu tare, don yawanci ibadun da yanzu ake yi, waɗanda suka yi kwan suka ƙyanƙyashe su duka yan uwanmu ne, wasu ma mun gansu, wasu ma a anguwanmu aka ƙyanƙyashe. Kila mun gane wannan da kyau. To kaga ashe ba zai zama sauƙi ba, amma duk abin da annabi zo da shi na umarni da ishara, to shi ake magana. Wa kadhalika ma atakum min almal, haka ma abin da manzo Allah ya baku na kuɗi, shi ma ku ansa.
Ilimin gane yau kyauta daga manzan Allah ai babban kyauta ne, ko ba haka bane ba? Sarki sai ya maka kyauta kai ta alfahari da shi. Yanzu sai a yayin ɗalibai sarki sai zo ya ce ya ba kowa ƙur'ani, sai ga iyaye na alfahari da wannan ƙur'ani. Wannan daga ina ne? Daga sarki ne, sarki ya baya. Kun ga hannu wannan da kyau? To ina ga za a ce wannan kyautar manzan Allah ya bayar, saboda manzan Allah mai kyauta ne, ba marowaci ba ne. Ila mun gane, ya fi iska kyauta. Ya tashi zai yi da gaske ne, da ya zo hadaya raƙuma 100 ya yanka. Wani mai arziki ya wannan raƙuma 100 haka aka yanka, ya ce a ta bayar. Da ya laye ya soke raƙumi, ya ce Ali bin Abi Talib tsaya mun ana, ya ce kai ta sadaka da nama. Ila mun gane wannan da kyau. Kai da baka rago haka ake ta miƙa nama. Nana Aisha take miƙo mishi ko yana miƙawa, yana miƙawa, har sai da ta ƙare abinda ta yi saura cinya wanda za su ci. Ila mun gane wannan da kyau. Ya yi cinikin raƙumin Jabir ɗan Abdullahi, ya kuma biya, ya ce ma Jabir ɗin kuma na baka raƙumin. In ba maza Allah ba wake wannan? Ila mun gane wannan da kyau. Shi ba kuturu ba ne, ba marowaci ba ne. Domin in dai da rowa to shi kenan da tsiya a wajen. Ya ga hata wannan yanayin da ake ciki, hanyar karya wannan tsananin mutum biyu ne suke da dama wannan. Na ɗaya gwamnati, gida mun gane, ta siya abincin, ta sa farashinta, ta siyo ta ce 10,000 10,000 masara, wanda ya je ya ɗiba a 50,000 a karya shi, gobe ba zai ƙara ba. In kuma gwamnati ta yi haka, ai ba asara ta yi ba. Ta fito da kuɗin a asusunta ta ciyar da talakawanta, domin su take mulka. Ila mun gane wannan da kyau. Awa ɗaya ya yi yawa wallahi an karya kowa. Gwamnati take da wannan. Na biyu, masu hannu da shuni. Ƙila ka noma ka ije, sauwaƙa ma mutanen yankin. Fito da shi a ci to gayi nan, ba ma kyauta za ka bayar ba. Ka ce mudu 200. Na ga wasu masu hali a cikin wada abin da suka yi kenan. Amma an ka zo zai ce maka ba zai wuce tiya kaza za a baka. An sauwaƙa ma mutane, an ciyar da mutane sama da mutum 300. Ba kuma anguwan da babu mai hali. Ilimin gano wannan da kyau. Duk inda suka yi kamfin ɗin kansu, mutum biyu, mutum uku za su karya a wannan anguwa, a karya a wannan anguwa, a karya a wannan anguwan, shikenan. Amma wani duk zai baka mamaki, za a gabata wannan ake yi. Shi mai mulki yana mulkin kansa ne, ba al'umma ba. A wurin zaɓe ne zai ce yana mulkin. Mai dukiya shi daga shi ne sai 'ya'yansa. To kaga duka nan ba mulki, haka kuma ba dukiya. Ba a ci gajiyar mulki ba, sannan ba a ci gajiyar mai, ba a ci gajiyar dukiya ba. To manzan Allah mai kyauta ne, miƙawa yake. Yace ba hadha amul li kulli ma adahu rasul. Kan abinda manzan Allah zai ba al'ummarsa, an yi taqabbalu, cewa su fuskance shi kawai su karɓa. Wa an ya khuzuhu, su karɓe shi ragabatan wa mahabbatan, suna mai kwaɗayi suna kuma mai so. Inda annabi ya miƙo to ka karɓa da sauri. Jama'a gane wannan da kiko la'anna fihi khair wa bi salahil qulub. Yace domin a cikin karɓan da zaka yi, annabi ya ce ungo ka karɓa, akwai dimbin alheri, sannan akwai gyaran zuciya. Kila mun gane, akwai gyaran zuciya an ka karɓa. Wal abdan, sannan akwai gyaran jiki. Duk mutumin da ya karɓi shari'a daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi zuciyarsa sai ta yi haske.
Jikinsa sai ya yi ƙwari, wal amal, da ayyuka. Kuma za ka yi dire, wallahi duk wanda ya watsar da abin da annabi ya kawo ya karɓi wani, ka jira ka gani, sai ya samu duhun zuciya. Yanzu duk masu bidiyoyin na wallahi ba su cikin nishadi, cikin firgici da tashin hankali su. Ila mun gane, kaga mutum ya tsufa fa, ko tafiya baya iya yi, tura shi ake yi a keke, amma saboda fitina duk inda za a je sai ya je. Kila mun gane wannan da kyau. Ga ka da 'ya'ya, ka tura wakilai, amma saboda zuciyar bata huta ba, jikin ba zai huta ba, ana tunanin an tafi fadan shugaban ƙasa akwai amma babu. Ilimin gane wannan da kyau, sai ya tafi. In aka ce nan za a yi taro kaza, sai ya je. Za a yi taro kaza, sai ya je. Tura ‘ya'yanka alaga mata mala, kai zauna a gida. Amfanin haihuwan kenan. Kuma duk inda suka tafi hasken kana nan. To wallahi ba wata abu ne ba, sharrin bida'a ne. Ba yadda za a yi ka huta a zuciya, bai yiwuwa. Ilimin gano wannan da kyau. Amma Ahlus sunna ne ya san yayi jiya, yayi shekaran jiya, haka ne ko ba haka ne? Ya kuma san cewa wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala taqilun. Duk wanda muka rayu da shi muna akasa rayuwarsa, Allah ya ce ba za ku hankalta ba. Ilimin gano wannan da kyau. Ya san cewa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Ya san inda ya je jiya dan yau bai je ba, in Allah ya da Allah zai bashi lafiya. Ilimin gano wannan da kyau. Amma sai ya je, saboda ita bida'a babban bala'in da ke cikinta shine akwai ɗimin zuci, ɗumauta zuciya take, ɗuhuntar da zuciya take, ragargaza jiki take. Sai ga malamin sunna ga shekaru, amma ka gan shi wallahi ya fi wani matashin kyau. Ga furfura, amma wallahi ya fi wani matashin kyau. Ilimin gano wannan da kyau. Ga yana muna da su da yawa. Yanzu malamanmu na sunna za ga sun furace, amma fuskansu kalkal. To sunna take da wannan, tana da hutar da jiki malam. Bid'a na da kashe jiki. Jama'an gane wannan da kyau. Yace wa ma nahakum anhum fantahu, ya ce abin da ya hana ku kuma ku hannu. Ma amarakum rasuli sallallahu alaihi wasallam bi tarkihi fatrukuhu, abin da manzan Allah ya umarnin ku bashi, to ku bashi. La'annahu la yanha an shay'in illa wa fihi darar. Yace domin ba wani abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai hana, ƙarami ko babba, illa wa fihi dararun wa fihi shar, face a ciki akwai cutarwa, a ciki akwai shar. In annabi ya ce bar kaza, wallahi kai sai ka cutu. In ya ce bar kaza, wallahi idan ka kutsa mishi sharri zaka dawo da shi. Ilimin gano wannan da kyau, ƙarami ko babba. Ya ce ma da har rasulu sallallahu alaihi wasallam an shayi fi khairin linnas, ya ce ba wani abin da manzan Allah ya hana. Kun gano wannan da kyau ko? Na wani abu fiye khairin linnas, wanda a cikin wannan abun akwai alkhairi ga mutane. Ba shi. Inda kaji annabi ya ce bari, to ko cutuwa ke wajen. Wa in qaddara anna fihi shay'an min alkhairi fa inna fihi min ad-darar ma huwa arja wa ablaga ma fihi min alkhair. Yace wa in qaddara, in ku aka kaddara cewa wannan abun annabi shay'an min alkhair, a ciki akwai wani ba'alin alheri, amma annabi ya hana. Amma dai akwai wani ba'ali na alheri, amma ba annabi ya hana. Fa inna fihi min ad-darar Ma huwa arji'u, ya ce to kuma in ka zo ka bi sai kaga akwai wani cutarwa wanda shi birin jayarwa, wa ablagu, shi yafi kaiwa matuƙa, mimma bihi min alkhairi, cikin abin wannan alherin da aka ce akwai. In ka ji annabi ya ce bar abu kaza, ko da ka gano alheri, to ya gane sharrin ya fi alherin yawa. Jama'a, an gano wannan da kyau? Sharrin ya fi yawa ne. To in ku aka ce sharri ya fi yawa, to kullum ɗan adam mai hankali yana zuwa inda amfani ya fi yawa, domin inda sharri ya fi yawa za ka taso cikin mutane, cikin mafiya sharri cikin mutane. Kun gane wannan da kyau? Ya ce fallabi yana anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da manzan Allah ke hani, huwa imma sharrun mahdha, ko dai ya zama sharri ne tsantsa, la khaira bihi, babu alheri gare shi, wa imma sharrun raje, ko ya zama kuma sharrin shi ya furin jaya. Ka je ka bi da kyau ka gani, ku ne ga abin da maza Allah ke hanawa, la khaira bihi, babu alheri shi, wa imma sharrun raje, ko kuma da alheri amma sharrin ya fi me, ya fi yawa. Kun gane wannan da kyau? To ka bar shi kawai. Bisa kaji ya faɗa maka, ya ce to abin da ya zo da shi karɓa, abin da ya hana ka bari. Wa ma atakum rasul me fa huɗu, wa ma nahakum anhu fantahu, inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin hukuma ne. Ilimin gani hadha wa idin min Allah subhanahu wataala, mala ya ce wannan narkon azaba ne daga Allah madaukakin sarki, liman lam yatamathala, ga wanda bai misalci da umarnin manzon Allah fa ya abudu ma ata bihi rasul, bai riki abin da manzon Allah ya zo da shi, wa yatruku ma naha anhu rasul sallallahu alaihi wasallam, bai hanu daga abin da annabi ya hana ba. Wa'idi ne mai ƙarfi, zunubi ne, azaba ne mai ƙarfi. Jama'an gano wannan da ke ko? Kuma wallahi kowaye inda ya ƙi karɓa, wallahi sai an mai azaba. Ilimin gano wannan da kyau? In ya kutsa ma abin da annabi ya hana, wallahi sai ya sha wuya. Ku kalli ayin ta ce inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin hukuma ne. Shi yasa ka bi da kyau ka gani. In aka ɗebe annabawa a cikin mutane kan ba masu darajar sahabbai. Sabo ɗaya rak suka yi ranar yaƙin Uhud. Me ya biyo ba? Ku tsaya a nan ka ku sauka, shi kenan. Ku tsaya a kan dutsen nan ka ku sauka. Ko da kun ga gashi an zo ana daddatsa ni, tsuntsaye na cafe nama na, ji maza Allah ya ce ka ku sauka. Shi ya raba su, tsayanan tsayanan tsayanan, ku na dutse ku tsaya. Shine wa idh gadawta min ahlika me tabawu bil mu'minina maqa'idan likita. Ku tsaya nan, ku tsaya. Haka kuma aka yi, aka fara gwamza yaki. Duk inda kaga kai a ƙasa kan an nemi ragargaza su aka shiga ana layye da su, saboda ya tara ko'ina kuma kowa ya tsaya a umarnin maza. Suka fara ganin ganima ruwa-ruwa, kuɗi. Ka san in kuɗi ya gitta ka ga baka bar sunan manzan Allah baka yi ma Allah godiya. Cikin abin da za ka riƙe ne da kyau, duk wadata ka bar sunna, ka bar sunna tsiya za ta zo. Suka ce to a sauka. Ce a ya ce kan mu sauka. Ce a ai yana nufi in ba nasara ne. Suka fara tawili, a in ba nasara ne, yanzu ko ga ruwa ruwa nasara. Shugaban ya ce ya ce kan mu sauka. Ce an ba nasara ne. Haka kuma aka yi. Su kuma an sun biyo ta saman dutsen, sai suka ga sahabbai a wajen, suka ce ina wurin ba zai shigo ba.
Da Annabi ya ce ku tara nan. Kaga tara wajen nan ne mai alherin, tashi a wurin nan me na sharrin yake. Kafirai da suka zo suka ga sahabbai suka juya, su kuma sahabbai a lokacin suna ja'in ja, domin duk inda ja'in ja ta zo to sharri zai shigo. Kisa da zaran kaga an fara ja'in ja a addini, ka bar shi kawai, kai ka kauce, ka kauce, domin ba haka ba abin zai koma duk za a yi ragas ko ragas, addinin ma mene ragas. Mai hankali yakan kauce. Sai suka juya, suna juyawa suka haɗu da rundunar Khalid bin Walid. Shi kuma bai musulunta lokacin, shi kuma bai taɓa ɗaura ɗan mara ba, ya daga kansakali ya tinkari filin yaƙi ya zama ba nasara ba a jahiliya da bayan da cikin musulunci. Sai da sahabbai suka nemi su canfa shi. In abu ya rikice ya rikice, kasan akwai cikin mutane wanda Allah ke musu wannan taimako, sai Allah ya sanya nasara dai ta hannu, in dai zai taba sai ga Allah ya kawo wani kawo. Akwai wanda kuma za ga shi da ya taba abu sai ya lalace. Kila mun gane wannan da kyau. To shi Khalid yana daga cikin in dai ya taba abu, in dai ya tinkara sai ya nasara. Yasa ga amutata ai manzo Allah ya ce komandan fariwa ne, in an kashe shi wane, in an kashe shi wane, in an kashe shi ya ce ku yi zaɓe ku fitar da wani. Yace komandan fari Zaid bin Harisa, fa in qutila fa Jafar bin Abi Talib, fa in qutila fa Abdullah bin Rawaha, fa in qutila falyatul muslimuna amirahum bainahum. Kuma haka duk aka share su, suka yi zaɓe ta fada kan Khalid bin Walid. To ya san yaƙi tun da ya lura da jikin sahabbai ya yi sanyi, ko sai fito wa manzan Allah da wannan sariyar, ba a sake kashe kowa ba, saboda yaƙin mayaƙan jikinsa ne ya mutu. To haka lamarin Khalid yake. Isa zamanin Sayyidina Umar da ya ga yana gudun kar a canfa shi, yana tsakiya, yana riƙe da tutan, yana kwamanda, ya tura mashi da takarda ya ce ya sauka, don a gane nasaran ba yana wurin Khalid ba ne, wa man nasaru illa min indillah, nasara na ga Allah. Duk jikinsa ba inda yake ba ta, har al'auransa sai da aka yi mata rauni saboda kutsa ma yaƙi, kuma bai mutu a filin yaƙi ba. Yasa da ya zo mutuwa ya shiga zubar da hawaye, yana ga Khalid zai mutuwa irin na mata akan wani. Jama'a gane wannan da kyau. To lokacin mai musulunta sai goyin nan kafiran suna koma. Ya kuka dawo? Suka ce ai ba mashiga, ya tara ko'ina. Ya ce kuma koma. Kuma koma mu ga me za mu iya yi. Yana dawowa da wannan rundunar da kuma yana dawowa da wannan rundunar da ta zo ta farko da tashi, suka tarar da sabai su kuma sun sauka. Sun tashi a wurin sai 'yan kaɗan sai suka fara layyata wa'inda suke farko su. Yaƙi sai ya juye, da sabai ke kashewa sai kuma ana kashe su. Dalilin wannan sauka sai da aka kashe mutum 70 sabon annabi, galibi mahaddata, manya-manyan irin su Hamza bin Abdul Muttalib duk sun sami shahada, Amr bin Jamuh duk sun sami shahada. Kila mun gano wannan da kyau. Mus'ab bin Umair duk sun sami shahada. Sa Anas bin Nadar duk sun sami shahada rana. Haka aka kashe su, aka fasa ma annabi kai, aka balla mai haƙori. Kun gano wannan da kyau.
Sabo ɗaya. Shin ka kwatanta wannan da abinda al'umma suke ciki a yau, wallahi shi ma sai kaga akwai nau'in sabo. Duk da Allah yana jarraba mutane ta hanyoyi da yawa, ba sai lalle su saba ma Allah. Amma dai sabo yana daga cikin asbab da ke sa Allah ya jarrabi al'umma. Kun gane wannan da kyau? Shi san kana kallon su sun yi ɗaya ma an make su, sai ka kalli cewa akwai alamun ƙarfin imani. Allah yana duba ya kake ma. Mu da ya duba imaninmu bai kai ba, sai wannan ya tsokale shi, wannan ya tsokale shi, wannan ya tsokale shi, sai ya daga kafa ya ce mi ta wa'azi, ai ta wa'azi, wane ya gyara, wane ya gyara. Allah ya ci wani malami sai ya ce Allah ya gyara aikin malam. Ya ce Allah ya sai malami ya ce Allah ya sa malam ya gyara da kanshi. Ya ce domin gyaran Allah ba. Ila mun gane wannan da kyau. Ce gyaran Allah babban magana. Domin malam ya saba ma Allah, Allah ya tashi gyara zai turo mashi meye? Turo mashi bala'i. Amma Allah ya war malam ya gyara da kanshi sai ya me? Sai ya istighfari. Jama'an gane wannan da kyau. Yace inna la shari liqab hadha wa idi min Allah subhanahu wa ta'ala liman lam yatamathala wa ya'khudhu ma ata bihi rasul sallallahu alaihi wasallam wa yatruku ma naha anhu rasul. Wannan narkon azaba ne ga duk mutumin da ya ƙi misaltuwa, ya ƙi karɓa daga abin da manzo ya zo da shi, ya ƙi bari daga abin da manzan Allah ya hana. To wannan akwai narkon azaba. Allah ta'ala ya samu na yi azaba. Sai mu tsaya a nan jama'a, sai mu tashi gaba. Ma na haitukum anhu fajtanibu wa ma amartukum bihi fa'atuhu minhu masanatu. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.